Turƙashi, Rashida Mai Sa'a ta caccaki Abba El Mustapha. Ko kun san waye sarkin maƙaryatan ƙasar Hausa? Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shine ya faɗa cikin cakwalkwalin cakwakiyar masana'antar TikTok. Inda a yanzu wannan faifan bidiyo na Rashida Mai Sa'a inda ta fito a fusace, inda wannan faifan bidiyo nata ya yamutsa hazo a masana'antar TikTok. Inda dai ta yi magana a dunƙule, inda take miƙa wannan saƙon nata directly ko kuma dai kai tsaye zuwa ga Abba El Mustapha. Domin kuwa shi ne wanda yake ɗauko 'ya'ya mata yake kawo su cikin siyasar jihar Kano. Inda kuma dai duk wanda ya san wannan magana da Rashida Mai Sa'a take yi da Abba El Mustapha take yin wannan magana. Sannan za ku ga an naɗa wannan maƙocin wanda aka kashe masa iyalansa, an naɗa shi muƙamin sarkin maƙaryatan ƙasar Hausa. Bayan da a yanzu dai an hange shi, ko kuma dai mu ce a bidiyo fa na kwanakin baya wanda aka wallafa, shine yake ta bayanin yadda aka kashe iyalan. To amma kuma dai a halin yanzu ana ta magana akan cewar fa wannan mutumi maƙaryaci ne. Masu sauraron mu, ba tare da na cika ku da surutu ba, ga dai fayafayen bidiyoyin ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Wallahi wallahi, da kai da kai da karuwan naka da kake tara su, kake ƙara musu ƙarfi su social media, ai su ba 'yan media ba ne. Tunda waye san su? Sai an zo magana Kwankwasiya aka san su. Mu ko mu ne halattaccin 'yan media, don mu media mu wallahi ita ta tallata Kwankwaso. Wa billahi lazi la ilaha illa huwa, ko jagora ya san ni na bashi gudunmawa. Da kai da makarraban naka da suke saka da waɗanda suke baka kuɗin ka zo ku, wallahi tallahi duk in shiga midiyan nan in watsa ku, wallahi ba wahala ba ne ba. Idan babba bai ji kunyar ɗana doki ba, wallahi doki ba zai kunyar zamo da shi ba. Yauwa, ka iya bakinka, tsohon najadu, tsohon asara, tsohon najadu, tsohon asara, tsohon banza, wulaƙantacce wanda baka tausaya wa 'ya'yan da ka haifa, baka tausaya wa surukanka, baka ka abun kunya. Kana da 'ya'ya, suna da mata, kana da jikoki, amma ka rinka zuwa kana zubar da mutuncinka. Irin wannan rayuwar da sai ka taɓa mutuncin wani sannan ka ci abinci, Allah kar ka sa mu zama ka bar mu mi ta tallan mu, mi ta sayar da magungunan mu da ɗan mukullin mu ana siya. Akan me? Haka kawai saboda Abba ya da APC sai ka rinka zuwa kana haɗa koko da giya kai ma. Eh, kana haɗa koko da giya kai ɗan fafaroma, ɗan babu kota ko sai ka je ka kwama gilas ka yi kwam da kai ishege, kana tsitsilla ido ishege a rabon gado, ka rinka zaro zance. To midiya yanzu a bawa yara matasa masu jini a jika. Wallahi idan babba bai ji kunyar hawa doki ba, billahi azimu doki ba zai ji kunyar zamo da shi ba. Ka iya bakinka, ka kama bakinka. Wannan rara gefen da kake ka ɗauko ka ce wani zai zo guri kaza, wani zai dawo guri kaza, to ka kiyayi bakinka ayir. Billahi lazi, tunda kai yan fakejin matallansu kake yi, makaryata wanda ba san siyasa ba. Ka je nan, kai ne wannan gari, kai ne wannan state, kai ne wannan, ba a local government ɗinka ba ka iya kawo akwatin ka ba wallahi. Kai dai tunda ka taso a hau kake, ba za ka iya barin hau ba. Ka tsufa ka tsofe, amma ba ka daina zubarwa da kanka mutunci ba, ba za ka daina shiga midiya kana rufa yarfa kanka ba. Ba ka da daraja a idon kowa, ba ka da daraja a idon yara. Tun kafin a haife mu kake siyasa, amma har zamanin ba ka daina zubar da mutunci a siyasa ba. To idan kunne ya ji, idan kunne ya ji, to wallahi jiki ya tsira. Bakinka ya fara rawa. Wallahi Baba Ganduje ba sa'an yaro ba ne, mu 'ya'yan Ganduje ne na halak wallahi. Duk uban da ya taɓa Ganduje, billahi lazi sai mun taɓa uban baban kakar babarsa. Ba ubansa za mu taɓa ba, uban kakar babarsa za mu taɓa wallahi. Idan tsoho bai daraja gemu ba, to yaro ba zai taɓa daraja gemu ba. Gemu ma na masu mutunci ake darajawa. Furfura ta mai mutunci daraja ce da ita, ba furfura ta tsohon da ba shi da daraja ba.
Ka canja sana'a. Ya kamata yanzu ka koma ka riƙe carbi, ka rinka roƙon Allah ya sa ka cika da imani. Ka bi mutane, ka rinka shiga social media, tunda Allah ya kawo social media tana kai sako nan da nan. Ka shiga ka nemi yafiyar waɗanda ba su mutu ba, ka ji da wahalar da waɗanda suka mutu tun lokacin da suke raye kake ci musu zarafi har sun koma ga Ubangiji. Baka nemi yafiyarsu ba, wannan sai ka je ka ƙare. Yanzu masu ran ka nemi gafarar su tukunna. Amma a hir ka kulla bakinka da maganar zancen Baba Ganduje, a hir ka kulla bakinka da maganar Abba Kabir Yusuf. Billahi lazi, idan ka taɓa wa'annan mutanen biyu sai mun taɓa ka wallahi. Da uban ƙasa mai APC, da uban ƙasa mai APC, da uban ƙasa mai APC, da gwamnan Kano, jagoran APC na jihar Kano. A ka gyara maganarka. Idan da ka yi rawa an maka liƙi, yanzu in kai ɗan karen uban duka zaka ci, ko da yake dama ai ka saba da kuwa. Ai ka saba da kuwa, an saba dukanka. Duka ba abun wannan ne a gurinka ba. To wallahi mu mata za mu dake ka da baki. Za mu dake ka. Haba, wani irin bala'i ne wannan? Mutum a rayuwarsa a ce shi ba zai tsaya da ƙafarsa ba? Abba, tsaya da ƙafarka gyam. Ka buga siyasa, ka zama gwamna, cikakken gwamna, ka yi mulkinka a jihar Kano. Mu kuma muna nan za mu mara maka baya. Kuma wa'annan yara ƙanana ƙanana wasu da suka shigo, sun shigo daga TikTok suka shigo. Sun shigo su 'yan siyasa, amma fa ba 'yan siyasa ne na dangwala ba, 'yan siyasa social media ne. To mu duwa wa'annan ƙananan alhakin duka ba sa gabanmu. Amma ku iya bakin ku, kar ku taɓa mahibbar mai gidanmu. Na faɗa, ina ƙara kira, ina ƙara faɗa. Sai ni Rashida Adamu Abdullahi mai sa'a, 'yar gidan Baba Ganduje da Gwaggo, 'yar gidan Gwaggon Kanawa, 'yar gidan Baba Ganduje, wanda aka nuna mana siyasa ta tsafta ta yadda ake cin zaɓe. Wallahi mu haka aka koyar da mu, ta ya za a ci zaɓe aka koyar da mu, ba ta ya za a ci mutunci ba. Yauwa, na faɗa, a sa min gas, za mu tallan Abba kuma ka'in da na'in. Don wallahi muna amfani da umarni ne. Yauwa, umarni in dai na APC ne muna amfani da shi wo, muna amfani da shi, ku ji da kyau. Na faɗa, a sa min gas. Yanzu siyasa ce za a buga ta, ba magana ka zo 'yan packaging su zo su yi packaging waɗanda kawai ba su ma sanya ake a ci zaɓen ba. Idan wai kana gani kai ka tara kuɗi, wai za ka ci zaɓe da kuɗinka, to 2027 ba wannan ake ba. Magana ake ta dattijantaka, ta wa aka tsayarwa za a zaɓa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ka ‘yan uwana ‘yan arewa, ba za ku kashe da dariya ba. Wannan bawan Allah shine yanzu ake rubuta mishi sarkin ƙarya na Hausa da ƙasar Hausa da Hausawa. Na tabbatar da cewa mafi yawancin mutane da dama sun kalla bidiyon wannan bawan Allah a yayin da yana ba da shaidar cewa lokacin da su Umar suka shiga gidan wannan bawan Allah wanda aka kashe masa 'ya'yansa guda shida da matarsa, su sun zama guda bakwai kenan, da Umar da abokansa suka kashe su. So a lokacin bawan Allah nan, bayan an ji korafin cewa fa me yasa mutanen anguwa ba zo sun kawo ɗaukiyoyin nan bayan Allah ba, so shi ma yana ɗaya daga cikin anguwan ya fito ya ba da jawabin cewa ai su a lokacin ma sun gansu a saman katanga, sun kira jami'ai, sun yi kaza, sun yi kaza da sauransu. Daga ƙarshe kuma da aka kai sa gaban jami'ai, da kansa ya ce wallahi duk abu da yake faɗa ƙarya ne, bayan su daman jami'ai sun san da cewa ƙarya ne. So ina so in yi jawabi akan wannan abu. Duk duniya babu abin da zai zubar wa mutum mutunci face bayan abu guda uku. Na farko shine ƙarya, na biyu kuma roƙo, na uku kuma ka nuna cewa kai baka ma san mutuncin kanka ba, to babu wanda zai san mutuncinka. Abu guda uku ne ya kamata a ce mutum ya kiyaye su. Wani lokaci muna ƙarya ne akan abin da ba zai amfane mu ba. Wani lokaci zaka ga mutum yana ƙarya ne don ya birge al'umma. Wani lokaci zaka ga mutum yana ƙarya ne akan abin da babu. So wannan bawan Allah ya yi ƙarya ne akan abin da ya kamata ya birge al'umma. Daga ƙarshe yanzu an bayyana shi a idon duniya da sunan cewa maƙaryaci. Na tabbatar da cewa wannan bawan Allah yana da 'ya'ya, in ma bai da jikoki yana da 'ya'ya, kuma yana da mata, wataƙila matansa ma sun fi ɗaya zuwa biyu. So jama'a, ina ga rana irin wannan, ka zo ka yi ƙarya akan abin da babu shi, an zo an ƙaryata ka, dole ne sai ka yi ƙarya.
Sannan fa babu wani jami'i da ya tilasta wa 'yan anguwan akan cewa lallai cewa sai kun fito kun yi jawabi saboda jama'an duniya su gamsu da ku. So jama'a, ƙarya ba dole ba ne, gaskiya ita ce dole. Mu riƙe gaskiya, gaskiyarka za ta fidda ka, amma ƙarya a kowane lokaci tana zubar da mutunci. Mutunci in ya zube, so babu abin da zai tara shi. Allah subhanahu wataala ya samu dace.
Masu sauraron mu, ba tare da ɓata lokaci ba, a nan muka ƙarƙare labarun. Amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda wannan shahararriyar 'yar masana'antar Kannywood ɗin nan, wato Rashida Mai Sa'a, ta fito a fusace, inda take caccakar wannan shugaban mutane, ko kuma dai mu ce shugaban tace fina-finan jihar Kano, wato Abba El Mustapha. A yanzu dai ya shashsha baƙaƙen kalamai daga bakin Rashida Mai Sa'a, inda ta caccake shi, sannan kuma take masa ƙazafi da cewar yana kawo 'ya'ya mata cikin masana'antar TikTok domin ya ɓata musu rayuwa. Sannan kun ga yadda aka naɗa maƙocin mutumin da aka kashe masa iyalansa babban muƙami a ƙasar Hausa, inda aka bashi sarkin maƙaryatan ƙasar Hausa. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.